Gimbiya, ni zan fita yanzu ko?
Ba Muktar, yanzu nan tafiya za ka yi ka bari gaskiya ne wallahi.
To menene a ciki? Kin san cewa idan ba dole ba, ba abin da zai sa fitan baki a cikin gidan. In ma baki manta ba, shekara nawa ina neman ki. Sai yau Allah ya cewa kin zama matata, kuma yau gaji a cikin gidana. So kin san dole ce zai sa fita ko?
Amma dai ka san da haka bana son ka nisa da ni.
Na sani, shi yasa na gaya miki ce dole ce ta sa zan yi nisa da ke. Kin san na gama hutu na, hutun da aka bani a wurin aiki. Saboda haka yanzu dole in koma aiki.
Yaushe za ka dawo?
Ba zan dare ba, nan da 11 zuwa 12 na dare Allah ya
Gaskiya ni wallahi
To wasa nake miki. 5 zuwa 6 Allah da kin gani.
Shi kenan, Allah ya bari.
A dafa miki dare.
To shi kenan.
A bashi da Allah, ya haƙuri, ya haƙuri. Bara in ɗan zo in ɗauka miki ko? Ya haƙuri, kin ji?
A ba komai.
Sannu. Kin razana sosai. Ha, kike tsorata dama?
Wallahi.
Bai kamata a ce mace irin ki tana jin tsoro ba. Kin san mota ce ba ta da hankali. Amma kar ki damu.
Ba komai.
Yawa, daga school kike ne? Kike nan. Ya sunanki? Zainab. Ya wace unguwa ce ke?
Ina nan kwanan Magi.
Kwanan Magi? Ina ne Kwanan Magi? Hotoro? Okay. Allah sarki. Allah sarki.
Ya mutan gidan mu suna nan lafiya ne? To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To, abin da nake so na gaya maka, ka riƙe yarinyar nan amana tsakani da Allah. Idan ka musguna ma yarinyar nan, kamar mu ka musgunawa, kuma mu ka ba kunya. Don Allah don Annabi, ka riƙe amana, ka riƙe yarinyar nan tsakani da Allah. Ka ji ko?
Shi kenan ma. In Allah yadda ba zan ƙetara abubuwan da kuke gaya min ba, kuma zan yi amfani da shi.
To alhamdulillah, ina fata dai ka ji abin da mahaifiyarka ta faɗa.
Na ji, Abba.
To ni ban daɗar ko tantama akan irin tarbiyyar da na baka. Kuma ban taɓa tunanin za a samu wata matsala a gida ba, tunda ban ga an sami irinta a lokacin da nake tare da kai a nan ba.
Babu abin da zan ce illa maka fatan alheri ne, maka addu'ar neman ainihin wato ci gaba a rayuwa. Har ga Allah na san cewar bayan da matsala ta tarbiyya a tare da kai. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka jagoranci akan wannan ainihin nauyi da ya dora maka. Kuma ka sani akwai haƙƙinta a kanka, kai ma akwai haƙƙinka a kanta, amma naka yafi yawa.
Na sani.
Ka yi ƙoƙari ka kula da haƙƙinta, saboda akwai hadisi na ma'aiki da yake cewa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kai abin ba amana ne, Allah ya baka amana ta kuma sai ya tambaye ka akan amanar da ya baka. Ka kula da wannan amana. Allah ya maka albarka. Allah ya maka jagoranci a rayuwa. Wannan gidan Allah ya raba ka da shi lafiya. Ni zan koma ciki.
Na gode da abubuwan da kuka gaya min, kuma in Allah da zan yi aiki da shi. Ni ma zan wuce.
To ka gaishe ta, dan Allah a kiyaye. A gaishe ta.
Yau.
Wace ce ya ce daga ciki, wace ce kawai?
Ina ga ƙanwan nan ga
Ni ina wajen saboda ka san na gajiya. Ya gani.
Me ya kawo?
Na zo soyayya.
Soyayya? Ni?
Ya kamata ki karɓi na hannu biyu.
Kai haka yanka zo?
Ya fice ba mu isa ba ne?
Yanzu dan Allah dan Annabi ko tunani ba ku yi ba, ku taso wai ku zo ku wanko dattin kafar ku, ku zo ku ce mana kun zo wai soyayya. Ku dube ku fa.
Kin ga
ƙanana da ku.
Alama ne na bala'i.
Ke Tsaya nan ne.
Zan sai miki waya wallahi.
Banni da su. Dan mun zo mun ce muna ba mu isa mu zo mu ce muna son ku ba ne ba.
Ka gani? Na fi ƙarfin ka. Kuma wannan abin da ka bari wannan zai tsorata ya saboda na riga na san wannan zamani ne. Ina fatan ka gane.
Wallahi zan sai miki waya.
Waya a siya miki waya ba da waya.
Waya. Kai za ka saya min waya ba ma ni in saya maka waya ba.
Yaya?
San ku muke kuma dole ma a so.
Ya ba ni da lokacin yaran nan. Yara ne ƙanana.
Wallahi zan
Mana.
Ya za a je mu a je ku gaban mu ku zo ku ce wani.
Tsaya tsaya.
Ba ni da
Da Allah da ne je. Ni ba sai nan da shekara 3 za su da shekara 3 za su dawo, sai ku je ku nemi ƙannan mu wanka. Waya? Da yara.
Wallahi ba zan sai miki waya. Da daga
Duba ba labari ba kai.
Allah tsamaye ne. A dangano ne.
Don yanzu duk wannan handset ɗin ta zama ta banza kenan. Ba kai zamani gashi nan ka sa mun je gashi nan sun ƙi ba mu haɗin kai, ka duba abin da suka yi mana.
Ɗan gidan ɗan azumi na gaida ne fa. Dole su yi mana wannan. Ni sai yanzu ma na gane.
To su ka dan ƴaƴan ko ƴaƴan ma ƴan gidan su ba za mu je mu ce muna san su ba.
Ni na so yarinyar nan ta so saboda kalar ta kalar madara ce.
Ka duba handset ɗin fa da na je na aro, ka duba mai ɗumi amma ta zama ta banza.
Na ce zan sai mata waya, ga wayar na siyo zan bata, amma yarinyar nan ba su so.
Ya kun kwaso ta da Tanimu kuwa, ka aro waya ka ce za ka bata.
Jirga shi zan ko gane ba ne.
Jirga shi zan bar. Kaga ƴar gajeriyar nan, ƴar gajeriyar nan. Wai fa wani haka take wai ina
Kamar kadangariya ba. Ka dube ɗayar za ka ga duk ta wani
Daga ta ba naman kirki ba ma kai dan dai ma.
Wallahi na da gwara ma ni wallahi ma bana kawai na ji ma bana.
Kai zo mu ƙara.
Sai ka zauna ka tsira ma guri ɗaya ido kana ta tunani tunani, tunanin me kake yi?
Kin ga dai ba na son rigima ko? Ba na son rigima yau, hankali na kwance ki, ba na son ki zo ki abin da kuma zai zo kin ga wannan, ba na so da Allah.
To yanzu dan Allah a matsayina na matanka idan ban tambaye ka me ke damun ka ba, wa zan je in tambaya?
Zainab. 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 Zainab.
Ai dole. Ashe dama da abin da kake tunani da abin da wacce kake hangowa shi isa ni ka mai da ni kwali hoto a cikin gida, baka ma damu da ni ba.
Haba baby girl, dan Allah dan Annabi ya zai ki zo yanzu. Zainab, kin san yadda nake bala'in san kuwa. Zainab, yadda kike san haɗe ki ba. Zainab. Kai, Zainab, dan Allah dan Allah dan Allah zo Zainab. Ki tafi ki bani. Zainab. Maka dan Allah Zainab. Ina ne ina jiran ki.
Haba Mustapha, yau kwanan ka 3 baka zo ba, bari ka kira waya.
To, amma dai ban da abin ki kamata ya ce kin yarda da uzuri. Ai sai ki tambayi uzuri na ki ce me yasa na zauna kwanakin nan ban zo na ganki ba. Abubuwa ne suka yi yawa, matsalolin abubuwa ne duk sun riƙe ni, amma ban da haka ai ni babu wani dalili da zai sa ba zan ganki ba. Ya haƙuri mana ko.
Amma Mustapha ai ko a waya ka kira ni ko kuma ka sa wani ya zo ya gani.
To da kike magana waya ma ita kanta wayan ma problem ta samu, shi yasa ke ga ban kira ki ba. Amma kuma ki ai dan Allah dan yi murmushi ko na jira. Yawwa. Ai ga nake so.
To shikenan, yana gari.
To lafiya kalau wallahi.
Ya gida a kwana biyu.
Kalau wallahi. Isa ƙara son sosai kuwa. A'a.
Ya aka yi?
Babba yaya? Kina lafiya?
Na fara biyu.
To sannu babba yaya. Madalla. Ai ni biki san ko da yake dai ina kunya. Babba yaya.
Baba ya.
Babba yaya dai?
Ya.
Amma wai babba yaya lafiya kuwa? To amma dai ko kin sa abin zai really akwai abin da yake damun ta. Ina ganin kamata ya yi ki bincike. Kin san ba ma san babba yaya mutu cikin matsala ko ba haka ba?
Gaskiya ba ne.
To abin da ya kamata ki To shi kenan, zan kira ki an jima.
Sai ka ga. Saura yau ma ka je kai zaman ka, kar ka dawo gidan nan sai goma 11.
Me yasa kike faɗin irin wannan? Kin san jiya ma mushkila aka samu, ba duk mushkilan da aka samu ba ai ba zan daɗe ko ba haka ba.
Mushkila aka samu? To amma dai ni dai kar ka daɗe dan Allah. Ko ina tunanin dai wuri kake maka.
Wato kina zargi na kenan, ba ke da ni ba? Ya za ki ce na ina zan je in ban da wurin aiki, daga wurin aiki sai gida.
Ni ba na zargin ka, amma dai to dan Allah kar ka.
To shi ke in Allah ya yi wa zan fara lokaci ba.
Manya manyan baƙi. Yau ke ce a gidan nan?
Amarya. Kin ji nake wani ƙanshi daga shigowa na ji ƙanshi a cikin gidan nan?
Allah.
Allah.
Lafiya ga.
Za mu to kika da Allah.
Allah ya sa na da shi.
Ko aure ran.
Kin ganki kuwa ko ba dai ciki gare
Da Allah ba ki wannan.
Da Allah.
Allah. To ya dai
Wallahi kin ganki kuwa kin yi bala'in kyau.
Allah.
Wallahi mijin kenan. Allah. Wallahi kin yi kyau.
Allah.
Wallahi gaskiya aure da
Wallahi an ce miki aure rahama ne. Ki dage ki ma ki kawo mana wanda za mu zo mu sha biyu. Kin dai gane?
Na gane shi kenan, Allah ya sa mu a mahallin.
Bari in tashi ko in kawo
A kin da ki tashi da wallahi zan tafi, sauri nake. Wallahi wai na ga na kwana biyu ban zo gidanki ba.
Ya gari?
Lafiya.
Kwana biyu. Ka ce za ka zo kuma na ga shiru ba ka zo. To yaushe za ka zo?
Eh, zan zo, okay, zan zo insha Allah.
Sai ka zo.
Sai shikenan, na gode.
Kai, ba fa ni kaɗai nake so ba. Wataƙila ita ma fa tana so na. To yadda nake ta wannan abubuwan ne. In fara rijiya.
Haba da gaske?
Wai, kina ji na da abin da nake faɗa ne?
Ina ma albishir da cewa zuciyata ta yi na'am da kai.
Za ki soyayya da ni. Za kuma ki aure na?
Sai ni sai ana aure ka.
Aure fa, aure, aure.
Aure dai, aure dai, aure wanda kake faɗi ai aure ɗaya ne.
Za ki iya aure na?
Aure zan aure ka, Allah ya yarda. Allah ya yarda.
Ba fa auren tattabaru ba ko na kadangare.
Ba zan zauna da kai. Ni dai auren dai da kake faɗa.
Za ki aure ni?
Allah ya yarda.
Za ki aure ni?
Ah, babban yayan mu. Ne labari a gare. Ah, ga da tun ɗazu na nake jiran Maryam. Ni har ma na gaji da karatun nan ma, ina Maryam ta shiga ne?
Maryam. Ai kai ne baka sani ba, in gaya ma Maryam kwata-kwata Maryam ba ta zama a gida, kullum Maryam tana wurin yawo.
Tuni amma ni da I believe cewa Maryam ba ta da irin wannan yawace yawacen na 'yan matan nan, irin wannan yawon banza da. Za mu Maryam abin da take kenan?
Ina Maryam an yawo ma a gida, an yi an yi da ta daina yawon yarinyar nan ba za ta daina ba, kullum tana da, amma ka gani kullum ina zama a cikin gida ba inda nake zuwa.
To kawai sai ta fita duk sanda ta ga dama.
Kai ne baka sani ba ai
Mata a cikin yare darling sweet da aka ce mu babbai ya ce mu fice ba ta nan.
Ina like ina karatu shi ba za ta gani.
Ai na dudduba a cikin gida ban ga wancan da Hajiya ta ce bata ganki ba.
To shikenan, bari zan ga darling sweet ko ai mun alfarma.
Ina ɗaki ina karatu, ina ɗaki ba ne.
To ai shi kana na karanta karanta karanta. Do you know how long I have been staying here? Ina ta zaman jiran ki babu labarin ki.
To a ba na zuwa ko ina kuma ya kori.
To ya me labari?
Ya garin?
Kullum kuma ga ki sai ƙara kyau ki.
Allah.
Allah kin gani kuwa? Wai. Chocolate kenan sun zama wata alawa.
Assalamu alaikum.
Ah, Asiya. Lafiya ƙalau gidan.
Lafiya. Uwar gidan ba ta nan.
Wallahi yanzu nan ta fita. Sun yi saɓani a hanya.
Ko? Ok, to shi kenan. Sai ka ji.
A'a, ba Asiya. Ko da ruwa ba za a kawo miki ba? Amma tun da na ce mai ta fita yanzu yanzu za ta dawo, karki damu. Dan jira ta.
Ok, to shi kenan.
Daga ɗan kallo ina yi haka sai ki taya ni kallo.
Muktar, gaskiya zan tafi. Har yanzu fa baki dawo ba.
Haba Asiya, nuna mana. Idan kika tafi in ta zo ni kuma in ce mata ne, ai kin ga ta ce babu daɗi tunda ni ina gida da sai in zauna da ke. Dama akwai wata magana da nake so ne. Da Allah Asiya, misali yanzu da nake so. Mutum ne ya aure ki. So bayan ya aure ki, bayan kun ɗan daɗe kaɗan, kawai sai ga wata ƙawarki tana zuwa wurin ki. Sai je na sha'awar ya aure wannan ƙawar. Shin za ki ji daɗi kuma za ki iya haƙura a yi wannan auren?
Gaskiya Muktar, Ba zan yarda ba in dai ni ce. Amma sai dai an ce in Allah ya ce eh, ba mai cewa a'a.
Haka ne. Na gode. Ba komai.
Muktar, zan wuce. In ka zo sai ka ce mata.
Abba. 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 Abba.
Yaya?
Haba dan Allah dan Annabi. Ni idan wani abin ne yake damun ka, dan Allah ka gaya min. Idan ma wani ne yake bata maka rai, ko kuma idan ni ce nake maka laifi, dan Allah ka gaya min, sai in baka haƙuri, ai ba wani abu ba ne ba.
Ke! Baran gaya miki. Babu abin da ke damun mana, kuma baki isa ki zo ki dinga tatse ni akan abubuwan da babu hurumin ki a ciki ba. Na gaya miki, idan har kika yi wasa, wallahi tallahi zan zama da ke a bakwatance a wurin. Wai tsaya ma dai in tambaye ki. Wai a gidanku maita kalata naci shike koya ne? Shi ne abincin cinki a gidanku wai? To wallahi baran gaya miki. Duk ranar da kika ce zaki zo ki mun irin wannan maitar ko wannan karata da akwai miki a gidanku, ni sai na haɗa kanki da garin nan, na zo na buga ki a cikin wannan gona. In ya so ni sai in gani cewar da ni da ke ko ba ki ji ba ne.
Aure? Aure fa ka ce, Mukutar. Yau dudu watan ka yau da yin auren da zaka ce za ka ƙara wani auren.
Amma Umma, kin san ba laifina ba ne. Idan abu Allah ya kawo shi, dole ne mutum ya yi. Ni ma kaina ban sanya aka yi haka ta faru ba. Saboda ha kawai dai abin ya zo.
Kin ga ke, ni na lamunce masa kuma na yadda ya ƙara.
To gaskiya in har zai ƙara aure, to ba da yawuna ba, kuma kan ban lamunta ba. Da ba.
Kin ga dakata, menene a ciki? Ai ba yin kansa ba ne. Umarni ne daga Ubangiji, matsawar ya iya adalci ba a mai geji ba ya kai har ƙwaya huɗu. Haka Ubangiji ya faɗa a cikin Alkur'ani. Dan menene kina mahaifiyar shi, baban alfaharin ki ba ne a ce ɗanki wanda kika haifa na farko yayi mata ɗaya suna zaune lafiya zai ƙara wata?
Ba laifina ba ne wallahi.
To wai ma da yake cewa wai shi Allah ne ya aiko da wannan abu, ita ta zo ta same ka taimaka magana, ko kuma kai ka ganta ka je kai mata magana?
Ba ke da ikon Allah ba kenan. Ye? To ni abin da nake so, ita ta ce ba da yawunta ba, da kai da ke duka kuna ƙarƙashin iko na ne a gidan nan. Babu wani wanda ya sai zartar da kowane irin hukunci a rayuwance sai abin da na faɗa. Na yadda ya ƙara kuma na amince masa. Kuma ki sani, in kika kuskura kace za ki ja da ikon Allah, ina tabbatar miki da cewa rabo da shi ya kashe ki. Sai a zo a yi auren ke kina mace, kuma Allah ya kaddara za a yi, babu yanda za a yi ki hana. Na yadda kai, Allah ya maka albarka.
Na yadda ka je kai. Allah ya sa muna raye za a yi.
Da shi kenan.
Ali Dubu Movies, the humble production of Hajiya Halima Ibrahim Kudusi. Jadawali 2.
Namiji ane masa dole shi ba zai zauna da ita. Ni da ya ce kwantai.
Ba gane ba ko ya kushi ya kasa ne.
Jadawali 2.
Ranar biki dole ai ado, jadawalin yau salo-salo, amma da samari salo-salo.
Ranar biki dole ai ado, jadawalin yau salo-salo, ɗan mata samari salo-salo.
Kira nake hello hello,
Ƙauna tana zuba kamar ruwa,
a yanzu soke ta kyalkyali.
Takama da kai ne mai asali.
Kin gani zan ba a yari,
Wallahi ni ma ne marari, tsari ni gwani na mai kyan gani.
Gari da kin zama adon gani.
Jadawali 2. A betrayal continues. The evil that men do lives after them. The fact of love, suspense, thrill, and a lot of more. Jadawali 2.
Na sanya leshi ina rawa,
Takama kike ya kyakkyawa,
ni ko a tamfa ne ɗaurawa,
adon kishi yau ne dubawa,
ni ko shadda ce ne sanyawa.
Gani gaban ki ne dubawa.
Ga 'yan samari ni walwala, a dandalin sauni da gala, ƙaunar da mu duk salo-salo. Ranar biki dole ni ado, jadawalin yau salo-salo, ku duba rangalar mu salo.
Jadawali 2. Produced by Abubakar I. Galadima and directed by Usman Adam. Marketed and distributed nationwide by Hali Dubu Movies, number 5 Tarauni Kano, 0035876570 or 33184380.
Fara zuwa police station din mai blocking can ɓangaren, then sai mu tura shi court.
Ya za a ci an ɗaga ranar bikin mu amma ko kaman waya ka gaya mu?
Wallahi ba shi suka sai na rama.
Jadawali 2 and directed by Usman Adam. Grab your copy now. Kajal Productions with another complicated story but very interesting, which can suit a contemporary issues of nowadays betrayal. Ganima.
Kai arna ƙarya ne wannan. Ka ɗebo a ba tsoro tsoro.
Gidan biki gida na amare, kowa na gani ba wani kamshi ko yana ka turare, a zuciyar ka ba wani bare.
Tun da nake ba wanda ya taɓa riƙe mana riga na ce ya shi bashi. Ba mu
Kai, ku riga shi, ku kawo shi. Kuma duka, kuma duka.
What the hell are you talking about?
What's wrong with both of you? Can't I just say the truth?
Zan ba ba san ki. Ke abun kunya ne?
Ko ina zan iya shiga kuma a gani.
Ganima, Ali Tarauni Lilo movie, which comprises of movie stars like Ahmad S. Nuhu, Ibrahim Mandawari, Zainab Idris, Abba Al Mustafa, Safiya Musa, Hajra Usman, Fati Karishma, Fati Baffa, Rukayya Umar, Abbas Sadiq, Sadiya Muhammad, Bashir Nayaya, Zahiya Muhammad, Kabuwai and the others.
Malam, ba ku ga cewar mutuwa aka yi min ba, mahaifiya ta ce ta rasu ko gawar ka muka samu sai mun tafi da ita.
Ni ba idan kana ba a wani sabon ba ba.
Betrayal and complication continues between director and his subordinate worker in Ganima.
Raji ƙwallo, raraji iye, raji ƙwallo, raraji biki bidiri, barkaji gurin shagalin aure.
Ganima is a blockbuster movie with a different dimension. Ganima, a film produced by Ali Tarauni Lilo and directed by Musa Muhammad. Marketed and distributed nationwide by Hani Dubu Movies, number 5 Tarauni Kano. Telephone numbers 08023736873 or 08033365969 or 08035876570. Ganima.
Menene?
Grab your copy now.
Mazaje min yau ayari, mai ganga kaɗo tambari, duk mun fito ba ma zato, kar me yi shakka mi gangami.
Mazaje sun yi ayari, mai ganga kaɗo tambari.
Duk mun fito ba ma zato.
Kar ku yi shakka ku yi gangami.
Ni gani na zama gwani jarumi, ni in kun gane ba na zulumi. Kamar ni na shirya, ni ma na ɗauniya, komai wuya ba mu ja baya ba.
Komai wuya ba mu ja baya ba.
A team of youths on an exploration trip, lost in a jungle. Presents Bazara. Life in danger, they become trapped, fear-ridden and jittery. What is the cause? And why are they the victims? Only a man can tell. Bazara. A film from the stable of Hafiz Bello, produced by Ali Nuhu, story, screenplay and directed by Hafiz Bello. Bazara. Marketed and distributed by Agmo Investment, Kofar Wambai Market, Kano.
Ni Bazara, ni nake mulki da wannan daji. In mutum ya rayu a cikin dajin nan na ga dama ne, in ya mutu ina so ina, saboda haka duk inda kuke zan iya bin, zan iya kashe ku ɗaya bayan ɗaya. Har hukunci a nan, har
Life in the wild is unimaginable. Have a feel with Bazara. Coming soon.
Maryamu kenan. Wato kin san abin da yake burge ni da ke, Maryamu? Da farko kin ga biyayyenki, tsaftarki, halayenki, wanda ya sha kansa kuma ya murɗe shi ne kyau. Saboda ni burina a rayuwa a ce yanzu yar da zaki haifa ta yi kama da ke, fara, kyakkyawa.
To gaskiya na gode. To amma kuma idan ta zo ni ma din ba wani abu ne, amma kuma ya Hausa sun ce kyan ɗaya da
Eh to da aka ce, ni kuma ya nake magana. Saboda burina ga motoci suna layi a ƙofar gidana saboda kyan 'yata.
Gaskiya fa.
Kuma abu na gaba shine.
Na rasa yadda zan yi in ce ina
What the hell are you talking about? Ya sa ina friend da kanwanki, ke kuma ki zo ki kuma
Kar ki sake zaga min miji. Kin gane ko?
Ganin da bara sarkin aure, wallahi ba ki gaya miki, idan ba ki kiyaye ni ba sai kin ga ɓacin rai.
Ni na gaya miki akan mijin nan sai in tube in bige ki.
Dama ba wani abu bane ya sa na zo na same ka, na zo ne in gaya maka ni na amince ka yi auren ka, kuma dan Allah duk abubuwan da na yi ka yafe mu. Ka san mu mata muna da kishi. A duk lokacin da aka ce za a yi mana kishiya ko za a kawo wata, sai mu ga kamar duk abin da ake mana zai tattare ne ya koma kansu, ko kuma kowa me za a riƙa nuna musu fifiko a kan shi isa kawai za ka ga muna irin wa'annan abubuwan.
Na ji daɗi da Allah Ubangiji ya bunƙasa tunaninki, ya kuma wanke zuciya, ya faɗaɗa hangenki, ya kuma sa basira ta yalwata a gare ki. Wato abin da ke faruwa shine shi fa aure nufi ne na Allah, kuma bai dace a ce mutum ya haramta abin da Allah Ubangiji ya riga ya halitta shi ba. Kar ki manta cewar aure sunnar manzo ce mai ƙarfi, sallallahu alaihi wasallam. So kin ga idan har ko na zo na ce da ke zan ƙara aure, ina ganin cewa wani babban aiki ja ne a kaina, sai dai ki taya ni kawai addu'a a lokacin. Kuma abin da ya dace ki faɗa min a lokacin shine za ka iya yin adalci a tsakaninmu. Kin ga kin riga kin in ma so da ke bata miki rai, kin tura min aniyata. To da kin yi haka da kin ciri tuta. To amma yanzu ma kake da mu, kake da mu. Na ji daɗi ai shi zo mu zauna zo mu ɓata ne. To mun ɗan samu saɓani kuma wannan na ji daɗin wannan abu da yake Allah Ubangiji kuma ya ba mu zaman lafiya.
To amma dan Allah ka yafe mu.
Baka ji damu ba. Karki damu, na yafe wallahi. Mu shiga cikin falo. Ko?
Sosai sinadari
Soyayya ka ji tambari.
Ban so sinadari ƙauna bege a kankari tarbi ban so zamani al'umma so tambari.
Lafifin so sinadari ƙauna bege a kankari. Tarbibin so zamani al'umma so tambari. Lafifin so sinadari ƙauna bege a kankari. Tarbibin so zamani al'umma so tambari.
Yau ga na ta dariya shi ki zo kin biya watan ki jiki ya sanyaya ko a gare shi zuciya na zama to ba ni walwala bege a gare ki zambiya ke ce hasken idaniya tun ƙaho na hankali.
Lafifin so sinadari ƙauna bege a kankari. Tarbibin so zamani al'umma so tambari. Wai ko kalle da santali.
Wasu likita na kyalkyali.
Ke tawa a dandali.
Yau ki na ɗauke hankali.
Ce mai son ka tuntuni zuciyar so ba na adali. Amma shi ke ba da baiwa na miƙa mai lamari. Lafifin so sinadari ƙauna bege a kankari. Tarbibin so zamani al'umma so tambari.
Ƙaunar ki are ta zagaya.
Lallai ni ce gimbiya.
Wajen masaukin ya mamaya.
Ka sace min zuciya.
Saka mini rai da zuciya kin zama to dinariya jirgin soyayya gudun tsiya kawai na kin sami bari.
Lafifin so sinadari ƙauna bege a kankari. Tarbibin so zamani al'umma so
Sake ba ta ki nazari.
Kafin so sinadari, ƙauna bege a kan kare, tarbiyyar so zamani, al'umma so tambari, da imanin lamazan fari.
Sanadin so gani sakari.
Tarbe ni cikin farai-farai.
So bai rabuwa inda rai.
Ƙauna ne ma na rai na rai, madarar so sha garai garai, zuwa sauka ciki na rai, mai kyan asali da usuri. Kafin so sinadari, ƙauna bege a kan kare, tarbiyyar so zamani, al'umma so tambari.
Na bibin so sinadari.
Ƙauna bege a kan kare,
Bibin so zamani, al'umma so tambari.
Kafin so sinadari, ƙauna bege a kan kare, tarbiyyar so zamani, al'umma so tambari.
Wannan bara gurbi ya za ka yi da shi?
Na lashe takobin sai na rataya wa Alhaji Yarima jakar tsabar tsuntsaye da ke kewaye da shi, sai sun daidaita masa tare da basira saboda tsabar tsatsar.
Wannan shine na uku.
Dakaru da mazaje a fito, fito na fito shi ne wasa da maza. Dakaru da mazaje a fito,
Aikin babban yatsa.
Oke, a sai an zo ne mu ciwo junan mutunci ko? Ai ita sunna akan kafa ta ne a bisa doron sharaɗai na gaskiya.
Gaskiya ce ta sa kake so ka bar iyalinka a cikin halin ko kula taukar ɗau. A duk halitta daga mutum zuwa dabba akwai gwarzo, akwai malalaci. Gwarzo shi ke gina ramin kanshi, shi ko malalaci wallahi sai dai a gina shi.
Ke ga kautu jawa zoben ki da zani. In kuma kin ki yanzu nan zan ƙaƙaba masa a doka.
An ga ku za ki rama, kin gani za ki rama?
Lafiya?
Da ke lafiya
To ai kai ma ba ka ne ya ba.
Time is time. RG Production comes with a mind-captivating movie, Wata Yarinya.
To bari gaya ma, kallo na ɗaya shi ne musulunci, kallo na biyu an shirya aka yi, kallo na uku haramci, saboda ka cancanci amma
Ni ce nan kumbus wallahi tallahi.
To in dai akan kumbus ne ko takobi ka ɗauko, wallahi wallahi sai dai ka so ka dan ba abin da za ka maka.
Wata Yarinya, a film of a difference.
Wata yarinya ta yi asarar wani ɗan yaro, shi kuma yaro ya yi muradin wata ƴar cika ƴar shanana. Wata yarinya ta yi asarar wani ɗan yaro, shi kuma yaro ya yi muradin wata ƴar cika ƴar shanana.
Haka ake yi? Kai lokacin da ka aure ni haka kake da haka ba ka kyauta ba zan aure ka ba. Don wannan farin gemu wala ba zan aure ka ba.
Wata yarinya ta yi asarar wani ɗan yaro, tsohuwar mota yanzu yaron ya bar turi ke jagana. Asalin ƙunshi ai ku yaro sai yarinya, asalin yaro tsohuwa ke neman naki ke jagana.
Da farar hoda ja tarin wata tayo shar gaba ɗaya, jan baki da gasar ta zazzaga tayo ja gaba ɗaya. Harshen gano ka tsinduma duk kara ne zan tunkaro zan baka muradin raina.
A sensational and classical movie. Come and watch a clash of culture and tradition in our society. Wata Yarinya. A show of passion, emotion, suspense, and entertainment. Starring Super Shining Stars, Ahmad Yusuf, Lawan Ahmad, Isa Bello, Zainab Askumbus, Amina Garba, Hajara Usman, Hajiya Karima, Asma'u Sani, Yohana Sani, Nafisa Muhammad, Maijidda Muhammad, Jamilu Home Alone, and introducing Maimuna Muhammad as Wata Yarinya, a golden peach has no hiding place.
Dukkanin gata in dai kayi wa jaki bai barin kara, ita sai ce baya kuma ta ƙi gaba ta fara farfara. A kuma yi maganan yau dai zan ce ya ƙare, kin bar moro ɗanɗano na zuma kin daina.
Maimakon ka nuna mata ni kun ce na ci waƙa kuma. Hausa sun ce kun gani ba ta ko da a bakin kula. Kuma har kallo na je ta ce wai ni ai sa ta ce ma kina yar Dan ka bincika wa 'ya'yan 'yarka uba na gari.
Uba na gari rini ne, shi kuma rini a gangare ne, shi kuma a gangare ba ya yiwuwa sai da kuɗi.
Sai da kunkumi wallahi a dake ba na dokuwa.
Na yi gari.
Wannan ai sa'a ta ce ke. Ko ce ma kin girme ni.
Wallahi tallahi ma ki gane ba ne, girman jiki ne kawai wallahi.
Ina girman jiki yake? Ya sai ki ɗauki wanda ki goya ta ki yawo da ita garin nan baki gaji ba.
Ba na son ka.
Ina son ki.
Na ce ba na son ka.
Ina son ki.
Na ce ba na son ka, na tsare ka.
Ina son ki, na gaya miki.
Na tsare ka, ba na son ka.
Da Allah ya haƙuri, kake kuka a kai na dan Allah da Annabi kiji. Ina son ki da
Na tsare ka, an ce ma na tsare ka.
Ina son ki. Ina son ki. Ina son ki da
Ba na son ka.
Irin haka ban ji daɗinsa ba, irin haka ban ji daɗinsa ba, sam sam sam.
Wata Yarinya. Story screenplay by Magajirin Gado, produced by Hassan Ibrahim and directed by Sagir Hayatu, upcoming director. Grab your coffee now.
Person is successfully gone. Already, TMO Production Company becomes star out of her film industry. Film industry is four. Who is who? She not him and he take it out on her father because he work under him. Silent, silent, silent.
Dole ne sai kin gaya mana kinga na fi ki ilimi, na fi ki dabara, na fi ki tunani, na fi ki hankali. Na wannan kwanyar tawa tana ja.
Na gaya maka ka daina zargina. Idan har kana zargina a cikin gidan nan, wallahi ba za a taɓa zaman lafiya ba.
Silent, silent.
Was made by the highly intelligent director Ashir Magoma. Gobe da Nisa. Those who does not satisfy can collect their money.
Lalle ko yadda kika iya buɗe bakin ki kika irin wannan magana, lalle uwarki Abu ma za ki iya gaya mata irin wannan.
Abu, eh, an ba ki labari. Abu ba tsaran girki ba ce, ni ce tsaran girki.
Banda ina kallon kima da mutunci da kuma halin da taku na ubanta, da ban zauna da wannan yarinya.
Gobe da Nisa. Watch out.
Lafiya ce ina gidan nan. Ƙawata, ƙawata, kina wani kin yi wani kyau ƴan mata. Ya kika gani? Ai ba zan gaya miki, ban da wata matsala a cikin gidan nan sai ta kishiya.
Ke kika yadda, ke kika sake. To ni Allah na tubo, wace kishiya ce za ta mun fawa da wani abu wai na rayuwar duniya? Ai ban gan shi ba.
To bari ki ji, ai na ma gaskiyanta don wallahi tallahi in je ni ne a wannan matsayin da take auren fara a kamun kishiya, wallahi ina ba zai yi ba.
To ni Allah na tuba ma ni mace ma ni da karen da zan raina kaina wai mu auren farko. Wai ka ce za ka min kishiya da karana ba na san matsayina ba.
Ya isa haka nan. Ya ishe ku haka. Ashe dama kin ƙawata ki munafuka ce a gaba na kuna munafunci na kina cin fuska. To wallahi baki isa ba.
Ashe haka kike? Shiru kan ki ce mata kuma ya nisa an ta
A kullum ke, a kullum ke.
Ke saurara mu ko da wata ga mu ba da ita
Ko da sa mutane ba.
Maryam. Wai ku ba ku da sana'a gidan nan sai rikici, sai faɗa. Gaskiya ba na jin daɗin abin da kuke mu, wallahi tallahi ya fara isa ta.
Ya za a ci a gaban kotu zan zauna suna cin mun fuska suna munafunci na?
Wallahi ba ke wace babba ba za ki hakura ba? Ba.
Kenan kuma dan ina babba shi kenan a cikin mun mutunci ina
Eh.
Mama ba gaisa.
A a eh eh a lafiya lafiya kalau.
Mutar ƙawata ce.
Kawai ki ce ko? To dan Allah dan Annabi ku haɗa kanku. Dan Allah dan Annabi. Eh, sannu sannu. Eh, wallahi ku daina. Saboda gaskiya ba na jin daɗin abin da kuke mu. Eh, sannu.
To muna gida daga wannan.
Ke ƙawata ce. Ki riƙa ba ta shawara. Kullum ba su da faɗa gidan abin nan sai faɗa cikin gidan nan. Sannu. Eh eh, ki riƙa saboda ɗazu. Eh, ba komai. Sannu. Yawwa, dan Allah. Eh, ba mamaki.
Ke, mijin kuɗin cakwal cakwal amma kina bari. A banza ce a yi an gama ba.
Ina kwana yake a ƙalau. Daman na fito ne in gaishe ki sai in je in ci gaba da aikace aikace a cikin Ki ce mu je mu yi aikin gida. Ai bai kamata kina amarya ki rinka aiki ke kaɗai ba. Kamata in je ina wannan kina wancan, ki ɗan yi ƴan su wanke wanke, ni kuma in yi share share da gyaran kicin ko?
A'a, ina gida ai ba bai kamata a ce ke kin je kin yi aiki ban taimaka miki ba zan taimaka.
Kin ji ki. To me amfanin zaman tare? Ai amfanin zaman tare shine wannan ya taya wannan aiki, wancan ta taya wancan aiki, haka ake yi ai. Kamata yi duk gaba ɗaya mu je mu yi.
To shikenan yaya, na gode, Allah ya ƙara danƙon zumunta tsakanin
Amin, mu je.
Mun san wadda aka sai da gonar gado aka yi mata aure. Mun san wadda aka yi adasha aka yi mata kayan ɗaki. Mun san wadda aka sai da ruwa aka yi mata aure.
Oh ya Allah. To, ai wanda mu tsoho na da kuɗi na da gonar da zai sayar ya yi auren yarsa a yi masa gara. To mu ba da karo karo da umma ka wannan dije ka wannan Hadiza ka wannan aka haɗa aka yi mana aure ba. Yawwa, ba da karo karo aka mana ba bayan wata ɗaya a zuwa leƙa ɗaki a ga babu ba. Da kuɗin noma aka mana, tsoho na da kuɗin noma.
Ke saurara, kin ji na ambaci sunanki? Za ki wani fafe kalo min ki zo ki same ni a gidan mijina ki ce za ki min rashin kunya.
Kin san Allah, ai ƙarya ke ko ƙarya ne ba ƙarya ba ne. Wallahi wallahi ba ƙarya ba ne.
Haɗa da haka ta ƙarya kike yi. Ki zo ki gaya miki wallahi kin yi kaɗan ki zo ki same ni har gidan mijina ki ce za ki min rashin kunya.
Da To an faɗa an maimaita an ƙara da kuɗin karo karo aka yi miki gara. Ƙarya ne ba ƙarya ba ne.
Mun san wanda aka sai da ruwa aka yi mishi. Saurara mun.
Ke Hasiya, Maryam, daga yau na daina ɗaga muryata akan sasanta ko in ce ku daina faɗa. Daga yau kada ku fasa faɗa har ranar da za a yi tashin kiyama. Kun ji ko? Wallahi na daina ɗaga muryata. Ai ban san cewa tarbiyyar da aka yi muku a gida ba kenan kuka zo kuke nuna mana. Yanzu na gane true color ɗinku. Saboda haka ni yanzu zan nemo wacce za ta kwantar min da hankali a duk lokacin da na dawo gida cikin ɓacin rai. Ma'ana zan sake kishiya, zan sake muku mata.
Na ji daɗi wallahi. Wallahi na ji daɗi. Allah na gode maka. Sai ni. Aure take ya sarautar mata. Kin yanzu ke za a maki kishiya ba ni ba. Don haka ki yanzu take cikin kala. Don haka na
Haba ƴar uwata. Haba, haba, haba ƴar uwata. Yaushe za a yi haka? Zauna ki. Zauna ki. Haba ƴar uwata. Haba ƴar uwata. Yanzu kin ga, haba dan Allah, yanzu ke dan ya ce zai aure har wani buɗa kike. Ai haba ƴar uwata, kin ga. Haba ƴar uwata, ai mutar mijinmu ne tare. Ko haba ƴar uwata, kin ga. Kin ga, kin ga ƴar uwata. Kin ga, zo ki ji mana. Aure mutane. Aure ba.
Ai shine nake ga miki, ni yadda nake son ki gan nake duk duniya ba su nake so. Kenan aka ce ba ke ma ai ba zan iya soyayya da kowa ba. Ke ne wani kina magana. Dawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Aya, ina maka magana kana mun magana kurmaye, kana mun wani kurmaye ne mu?
Alo?
Ina malam,
ina zuwa da Allah zan kira. Wai me haka ne da Allah?
Ya ina maka magana kana wani ina son ka kana wani ja da baya.
To in kina so na wannan ya da miki, ni ina ruwana.
Ya zama dole kuma ya zama wajibi soyayya. Yanzu na fara son ka. Yanzu na fara son ka. Soyayya yaki ne kuma dole sai an yi ta.
To ba za a yi soyayyar ba.
Dole sai an yi ta. Dole kuma dole sai an yi ta.
Ba za a yi soyayyar ba.
Na ce dole sai an yi
soyayya. Yi soyayya da
Ko kaki ko kaso, soyayya nan ya zama wajibi kuma dole sai an yi ta.
Shi ɗaki ne shi san inda yake masa yoyo. Kai ka san abin da yake damun ka a yawan aure-auren nan da kai kayi na ɗaya baka ji daɗi ba, kayi na biyu, yanzu na uku nan da ka zo za ka yi, ni na amince ka yi. Idan Allah ya kaddara sai ka ga an dace a wannan aure da za ka yi na uku, na yadda na amince.
Ni ban amince ba. Dan mene za ka ce ka amince? Kamar kai fita kana ɗan ƙanƙanin ka ka ce za ka yi mata uku, to ni ban yadda ba.
Ina ga dai kin manta da maganganun da na gaya miki ko? To ni na amince ya ƙara yin aure. Na yadda. Kamar yadda na gaya miki a baya, idan kin ki yarda da wannan magana da Muktar ya zo da ita, to ina tabbatar miki da cewa rabo zai iya kashe ki.
To sai ya kashe ni. Rabon ya kashe ni. Dan menene a baya ka tattaushe ni saboda ka ji an tattaushe ni ko an babba ni haƙuri shine a barin je lalubo in zo ƙara yi mata ko ana tausata na yadda na amince. To ban yarda ba.
To wannan karan ma na ƙara baki haƙuri, na baki baki ki yadda ya gabatar da wannan ƙudurin da ya zo da shi. To ni dai na san ba yin shi ba ne kuma ba yi na ba ne, ke ma ba yin ki ba ne. Ki sani babu yadda za a yi maganar aure mutum ya yi ta ba tare da umarni daga Ubangiji ba, kuma Allah ne ya faɗa ko ya auri biyu ko ya auri uku ko ya auri huɗu. Matsawar zai iya adalci ya auri ƙwaya huɗu, in ko ba zai iya ba ya zauna da ƙwaya ɗaya shi ta fiye masa alheri. Ya yi ɗaya nan bai ji daɗi ba, ya yi na biyu nan bai ji daɗi ba, yaya yanzu za ki buɗe baki ki ce ba zai na uku ba saboda mene ne?
Saboda ban yarda ba.
Ki sani cewar ke da kanki umarni kike ɗauka daga gare ni, kuma aljanna ki na ƙarƙashin kafata. Ƙin bin wannan umarnin da ne miki, ina tabbatar miki da cewar zan iya takewa. Yawwa.
Mafita na yarda na amince ka shi.
Amin, amin. To abin da nake so da kai, shi wannan aure da za ka yi, ina fatan alheri a cikinsa, Allah ya sa a dace. Kuma Allah ya maka jagoranci irin jagoranci na alheri wanda yake yi wa bayansa. Allah ya maka albarka. Ka shiga tafi.
Haba Mustapha, abin da Maryam ta manta ya kyauta. Sai a ce Maryam wai ita za ta zo ta ce tana son ka dan tare na ma ka ɗauke ni saka.
Ai gaskiya ni ban ji daɗin abin da ta yi ba, saboda haka ma ba na magana da ita.
To yaya, akan me zaki zauna kina gaba da sister ɗinki? Ki tuna cewa yan nan yaya ki ce ko kawace ma ba kiya watsar da wannan magana balantana sister ɗinki. Ki haƙuri, idan kika yi mata shiru ma kika ta watsar da abin, sai kika ita tana jin kunyar abin ma, amma ban yadda ki zauna kina gaba da yar uwarki ba, gaskiya ba mutunci ki.
Ƴar uwata ce fa, ba ƙawata ba. Da ƙawata ce kawai sai in share ta, amma ƴar uwata ce za ta zo ta ce tana son wanda nake so. Impossible.
Na yadda, amma dai whatever dai, yanzu abin da ya kamata ki kawai ki haƙuri, ko dan ni ma da na ce miki haƙuri ai sai ki ba magana ko? To.
Inda zan yi haƙuri, na ma yi haƙuri.
A ce mutum ka zauna kana gaba da yar uwarka akan menene? Na me? Babbar yaya kenan.
Malam Mustapha kenan.
Wallahi muna nan babbar yaya, ya garin? Ina lafiya.
Lafiya ƙalau. Wata a taƙaice dai Malam Mustapha da Samira, na zo ne in ba ku haƙuri akan abin da na muku. Na bi san abin da zuciya take so. Ban tsaya na yi tunani ba, amma da Allah da Annabi ku yi haƙuri.
A'a ba kama wani ya ma wuce da Allah ya ke.
To shi ke nan Samira, ya wuce.
To ai ke babbar yaya mu ce ko dan Allah dan mata ta ba babbar yaya.
A ai dole ne suna ɗaga sun na yi laifi ko?
Gaida mun da Hajiya.
Za ta ji.
Jamfa, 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 jamfa rigar masoya. Jamfa, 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 jamfa rigar masoya.
Mata mu sanyo awarwaro, mu sanyo awarwaro, mata mu sanyo awarwaro.
Yar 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 yar, yan maza muna sanya jamfa, yan mata ko sa a tamfa, matan kaɗi ku yau busa busa, ku yi juyi kuna direwa.
Yan maza kuna sanya jamfa, yan mata mun sa a tamfa, mutum kaɗi miya busa busa, yi juyi mai na direwa. Yan maza suna sanya jamfa, yan mata mun sa a tamfa, mutum kaɗi na ya busa busa, yi juyi mai na direwa.
Yan maza muna sanya jamfa, yan mata ko sa a tamfa, matan kaɗi ku yau busa busa, ku yi juyi kuna direwa.
Zubar gado nake ƙara yawa kai ko ai tambada kake kaɗawa. Da bi ni sannu sannu masoyi domin da kai kaɗai nake tsayawa. Abin nufi ka bar juya baya ka san wajen jiran ka mai daɗewa. Kan kaɗi na ɗauka a hannu zan yi busa ta so ka bar gushewa.
Yan maza muna sanya jamfa, yan mata ko sa a tamfa, matan kaɗi ku yau busa busa, ku yi juyi kuna direwa. Kishi nake ina jin ƙishirwa, daure ruwa ki wannan zan kurɓa. Yau zuban adashi budurwa, ranar ɗauka a sai ke yi guso. Da tarbiya ake yin nagarta, da mai gudun ta koyayyo taɓewa. Nan kishi na hanga na tako, a gaskiya ƙwarai ina yawa.
Yan maza kuna sanya jamfa, yan mata mun sa a tamfa, mutum kaɗi ni ya busa busa, yi juyi mai na direwa. A zuciya ina ƙara himma wajen yabo abun kaka jinawa. Halin kashi nake gaskatawa na dage damtse ina dakewa. Sun aminta ka kai na baiwa da ni da kai a yau ba ma rabewa. Farin ciki yana ƙara ƙarfi domin na samu wanda zan riƙewa. Sanyo awarwaro, mata mi sanyo awarwaro,
Jamfa, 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 jamfa rigar masoya.
Sanyo
Yan maza muna sanya jamfa, yan mata ko sa a tamfa, matan kaɗi ku yau busa busa, ku yi juyi kuna direwa.
Yan maza kuna sanya jamfa, yan mata mun sa a tamfa, mutum kaɗi miya busa busa, yi juyi mai na direwa.
Na Ina ƙara ƙwazo cikin mata matasa ke nan zan. Ke nake kira na da kin zo na san ba gaba da ke nake. Sun sani na sun zo mai kamu ko yau da gani da zan. Mu ake kira ɗan masoya masu farin gani abin duba.
Yan maza kuna sanya jamfa, yan mata mun sa a jamfa. Mutum kaɗai ya busa busa, ni juyi mai na dire. Na sani kana kyau da jamfa, balle a ce idan ka sanya hula. Sai ado da sheƙi masoyi, ƙwarai ƙwayar ido na za ta kalli. Na daɗe ina sa'a warware kai ko kana kabina da tagulla. Gani ina yin alwala, sallah na yau da ce nake roƙawa.
In maza muna sanya jamfa, in mata kusa a jamfa, mutan kaɗin iyo busa busa, ni juyi ko Sujjada muke yi ga sallah sarki Allahu shi muke bauta. Roƙo muke na zaɓi na aure Allah gwanin mu shi yake haɗa. Ni da ke mu jure wa juna har ma miyo da ce ma haskaka. Na sani kina ƙara haske zofar jikin ki zana ka kaɗewa.
Yan maza kuna sanya jamfa, yan mata mun sa a jamfa. Mutum kaɗai ya busa busa, ni juyi mai na direwa. Sanyo a warware, mata mun sanyo a warware.
Jamfa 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 rigar masoya.
Mun sanyo a warware, mata mun sanyo a warware.
Wannan ai wulakanci ne ya za ku haɗa kai da ku bi ku riƙa ce mata mutunci. Ita ba mutum ba ne ko ita ba haifarta akai ba. Iskancin banza, iskancin wofi. Kullum ni shi kenan bani da aiki a gidan nan sai faɗa.
Sun je ka sa gaya masa.
To ba yanda za a yi a ce an kawo ta tana karama a cikin mu mai shara wanke wanke kai ba abin da ba ma yi a gidan nan a ce wai tana zaure a cikin gida ana wata rana ma wanka ma ta za ta yi mata.
To sai ku gaya min ɗazun sabuwa ya sha da tsakar gidan nan. Ku gaya min ɗazun sabuwa ya sha ita ba ku gaya min.
Hasiya ne, hasiya ne.
Kai nan gaba gaba ma cewa ta mu za mu share mata taraka ko ba zai yi ba tana karama muna manya ta.
Kuma ina kallo jiya ka zo ka wuce da kaza da kilishi ka je ka kai mata. Ai ba kun mutai.
Yawa aikin banza aikin wafi a cikin kuwa ce da na aure ta bata ci kaza a gidan nan ba. Babu wacce ba na kawowa kowace idan kwanan ta zo sai na kawo mata kaza. Ita ce baiwa kenan ba za a kawo mata ba.
Amma ai manyan kaji kake siya mata.
Salama.
Wallahi tallahi ba ku isa ba.
Wallahi Wallahi
Wallahi ba ku isa ba.
Wallahi tana karama ba za ta mana iskanci.
Bandan zuwa.
Na ji abin da kuke masa. To babu wacce za ta cinye min shi. Kun sa shi a gaban yanyanyanyan kun ne masa ko? To wallahi aniya ku tafi ku. Da ga shi yasa san na hana ka aure na kana ce ka sai ka aure su. To ga irin ta nan.
Dakata Hajiya. Yanzu duk maganganun da yake zuwa yake gaya mana akan ku, ashe ba faɗar sarransa yake ba, maganganun da yake faɗa gaskiya ne. Ku zo ku sa mijinku a gaba, ku dinga mai wannan tonan asirin, kuna mai wannan tambayar.
To na me ma?
Malam, kan me? Ku sa shi a gaba akan kaza. Kazar ne? Ai ina jin ku. To daga yau sai yau, kai ko yaɗi ban ce ka sai musu ba. Yaɗi dai wannan, wallahi ba za ka Har fa da kilishi.
Ba a yi haka ba.
Ke Allah gafara ta mara kunya fitsari da ke yar gidan uban wace ce da zan dinga faɗa kina faɗa.
Ya isa.
Ni na haifi ɗan, ba haifa min aka yi.
Ya isa. Kai irin adalcin da kake musu ka ci gaba. Tunda mu mun ga abin da kake yi. Ka ci gaba ka ninka kan abin da kake yi. In kun ga dama ku gyara halinku, ku zauna da shi lafiya. Idan ba ku ga dama ba, kada wadda ta fasa yin tambaɗa da sa a gaba za ta yi. Kowace ta gwada irin tambaɗar ta da irin tarbiyyar da ta samu daga gidansu. Kar ku Allah ya maka albarka. Ka ci gaba da abin da yake musu.
Ku yi ta yi, kar wadda ta fasa. Kuma ni na gaya maka cewa ta ce kar ka sake sai musu kaza ko yaɗi ban ce ka sai musu ba. Wacce za ta zauna ta zauna, wacce ba za ta zauna ba shi kenan. Idan dan kaza kuke zaune da shi, to daga yau ku daina zama da shi. Kuma saboda haka idan bai siyo muku kaza ba, abin da kuka yi ne za ku bashi, kar ku bashi.
A kai. Taso mu shiga.
Kaje. Kazan ma bana 250 ake siya mata muke wani wannan abu.
Kuma wallahi rashin mutunci yanzu.
Ke tsaya, kin ga iyayensa yanzu suka zo suka fita. Mu bi shi a hankali mu lallaba kayan mu, in mun ki gida za mu koma.
Ke haka fa.
Wallahi gida za mu koma.
Kin kina ga sunan da makwabtai duk sun fita suna nan gida zaune.
Da wannan yaron kin ga shi ya haɗu.
Shara. Kuma dama ki ai ba a yabawa kar ya ji.
Ba zai ji ba.
Mu je.
Sosai sinadari
Soyayya ka ci tambari.
Kafifin so sinadari ƙauna bege a kan kari Tarbibin so zamani al'umma so tambari.
Kafifin so sinadari ƙauna bege a kan kari. Tarbibin so zamani al'umma so tambari. Kafifin so sinadari ƙauna bege a kan kari. Tarbibin so zamani al'umma so tambari.
Yau ga na ta dariya shi zo biya watan ki jiki ya sanyaya kowa gani shi zuciya na zama to ba ni walwala bege a gare ki zambiya ke ce hasken idaniya tun kawo na hankali.
Kafifin so sinadari ƙauna bege a kan kari. Tarbibin so zamani al'umma so tambari. Wai ko kalle ni santali.
Wasu likita na ɗalɗali
Ke tawa a dandali.
Yau gina ɗauke hankali.
Ce mai son ka tintini zuciyar so ba na adali amma shi ke ba da baiwa na miƙa mai lambari. Kafifin so sinadari ƙauna bege a kan kari. Tarbibin so zamani al'umma so tambari.
Ƙaunar ki are ta zagaya.
Lallai ni ce gimbiya.
Wajen masokin ya mamaya.
Ka sace min zuciya.
Saka mini rai da zuciya kin zama togi nariya jirgin soyayya gudun siya kawai na kin sani bari.
Kafifin so sinadari ƙauna bege a kan kari. Tarbibin so zamani al'umma so tambari. Da ƙwamin ka jiki yana fari.
Na yi fushi zahiri.
Da ni hanya ta haddari.
Daga kalle ta dangane.
Neman so ne ta barbari yau kai ne dai sinadari. Kai ne sarƙa ta zuciya ƙaunar ka a
Ƙauna ne ma iri-iri.
Raino yi mini ya jinjiri, madarar sau na yi marari. Hadarin sau babu yan gani, sai ba ta ki nazari.
Kafin so sinadari, ƙauna bege a kan kari, tarbiyyar so zamani, al'umma so tambari, da ibadan lama fari.
Sanadin sau gani sakari.
Karbe ni cikin farai-farai.
So bai rabuwa in dare.